Shekaru 65 na tsohuwar soyayya tsakanin dattawan masoya Bob da Annette, wadda suka fara ƙulla soyayyarsu a taron makarantarsu wato prom night, ya ja hankalin duniyar manazarta bayan shafa tsawon lokaci da rayuwa ta raba su tun suna matasa. Eh, haka yake, ƙaddarar kuma ta sa kowannensu ya je ya auri wani na daban har zuwa mutuwar abokan aurensu. Kwanci tashe dai jama'a, zaman kaɗaici na rashin matarsa ya sa Bob bincike ko Annette tana raye. Nan fa gogan naku ya gano cewa ita ma ta rasa mijinta. Nan ne fa Bob ya rubuta mata saƙon ta'aziyya da adireshinsa, wanda ya zama tsanin sabuwar soyayyarsu. Bob mai shekaru 80 ya shaidawa ƙwararren mai gabatar da shirin zamantakewa Steve Harvey yadda shauƙin so ya sa shi ya yi tafiyar kilomita 520 don ganin kawai ya sake haɗa fuskarsa da tsohuwar masoyiyar tasa. Cikin makonni 3 rak, Bob bai wata wata ba, sai ya dawo da zoben da suka tanada tun shekarar 1950, ya nemi auren Annette, ita kuma ta amince. In karkare muku zance, Bob da Annette sun zamo ma'aurata, lamarin da wasu suka bayyana a matsayin shaidar cewa soyayya ta gaskiya fa ba ta mutuwa ba kuma ta tsufa. Shin ko akwai wata tsohuwar soyayya da kake burin sake maimaita ta ko a shekarun tsufa ne? Mu haɗe da ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.